وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 22 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 430 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Idan yan uwa ba ku manta ba, a karatun da ya gabata kwanaki uku da suka shuɗe, mun ƙare karatu a ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida. A yau za mu tashi kan sabuwar sura, Suratul An'am. Suratul An'am ita ce sura ta shida daga cikin jerin giyar surori na Alƙur'ani. Fatiha, Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, sai Suratul An'am. Wato a tartib, a jerin surorin Alƙur'ani, Suratul An'am ita ce sura ta shida. Suratul An'am makkiya ce, ma'ana ta sauka kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, ma'ana ta sauka a Makka. Mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa dukkan ta a Makka ta sauka, amma akwai wata riwaya da aka samo daga sahabi Ibn Abbas cewa dukkanta ta sauka a Makka in banda ayoyi biyu, wanda in mun shiga karatun surar za mu ambace su insha Allah. Ayar wa ma qadarullah haqqa qadri da sauransu. To sannan malamai suka ce wannan sura ita ce ta 55 a tsari na tartib na saukar surorin Alƙur'ani. Wato akwai tsarin jeranta surorin Alƙur'ani a cikin mushafin Alƙur'ani kamar yadda yake a hannunmu. Sannan akwai tsari na jeranta surorin Alƙur'ani, jeranta su a bisa yadda suka sauka, wacce ta fara, wacce ke biye da ita, wacce ce ta sauka a bayanta.
Abinda suke cewa a wato nuzul Qur'an ko tartibul Qur'ani ala hasabin nuzul, jeranta surorin Alƙur'anin da gwargwadon yadda suka sauka. A bisa tartib na saukar Ƙur'ani, jeranta surorin, Suratul An'am ita ce sura ta 55, ta sauka kafin Suratul Hijiri, wanda da dukkan ittifaƙin malamai Suratul Hijiri makkiya ce, sannan ta sauka bayan Suratul Saffat. Ma'ana ita ce sura ta 55 a bisa jeranta surorin Alƙur'ani da gwargwadon yadda suka sauka. Ta gabanta ita ce Suratul Hijiri, ta bayanta ita ce Hijiri, ta gabanta ita ce Suratul Saffat. Malamai suka ce Suratu Al'an'am ta sauka lokaci guda a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba ɗai. Malamai suka ce ta sauka don ta warware aƙidu na shirka, ta lalata dukkan wata aƙida ta kafirci, da tabbatar da aƙida ingantacciya da kuma kafa ta da yaɗa ta. Malamai suna cewa Suratul An'am a marhala na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sirarsa ta sauka ne a daidai lokacin da aka fara da'awa, ana yaɗa musulunci a bayyane, ma'ana a marhala ta adda'watu aljahriya, wato lokacin da Annabi ya fara da'awa da yaɗa addini da kiran waɗannan mushrikan Larabawa, kiransu zuwa ga addini a bayyane, wanda wannan sura sai ta sauka a daidai wannan lokaci kuma ta dace da wannan yanayi da irin mutanen da ake rayuwa da su da waɗanda ake kiransu zuwa ga addini. Wanda a wannan lokaci da surar ta sauka ta muƙabalanci kuma ta ƙalubalanci manya-manyan mushrikan Makka, kuma ta ƙalubalanci duk wani abu da suke a kai na shirka da kafirci, kuma ta muƙabalanci salon da suke bi gurin kange mutane daga addini da faɗa da addini da rusa addini da dukkan nau'o'i na shirka da suke wato yi da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da izgili ga addini. Wannan sura sai ta sauka don ta muƙabalance su, don haka ta sauka daidai da yanayin da Annabi ke da'awa a bayyane. Malamai suka ce ta sauka a jumlance gaba ɗaya. Daga cikin hikimar da malamai suke faɗi game da haka, cewa An'am ta sauka gaba ɗaya, Al'imamun Razi a tafsirinsa, haka bayan shi Al'imamu Burhanuddin al-Biqa'i a littafinsa Nazmu Ad-Durar yake cewa yana daga cikin hikimar saukar da Suratul An'ami a bisa wannan sura da aka bayyana maka cewa ta sauka ne gaba ɗaya, yana daga cikin hikimar haka girmama ita surar da girmama abin da surar take kunshe da shi na tabbatar da tauhidi da kafa aƙida da rusa shirka da lalata duk wani aiki da salo irin na kafirai. Mala ya ce wannan yana nuna maka ashe dole ne musulmi duk abin da ya shafi aƙidar shi, abin da ya shafi tauhidi da sanin Allah da kaɗaita Allah, to dole ne ya koye shi alal fawr, wato ya gaugawa ya koye shi, ya san shi, ya san Allah Maɗaukakin sarki cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an tsawaita ba. Shi yasa Suratul An'ami ta sauka lokaci guda. Malam ya ce saɓanin abin da ya shafi hukunce-hukunce, kaga hukunce-hukunce suna sauka ne da gwargwadon maslaha da gwargwadon yanayi da yadda al'amari yake zuwa. Amma game da abin da ya shafi tauhidi da usulul aqida, to wannan ana so musulmi ya marmaza ya koya. Hikimar haka ana iya tsinkayo shi daga saukar Suratul An'am jumlatan wahida, saukar ta sukutun da guda yana nuna maka muhimmancin saƙon da take ɗauke da shi.
Sannan suka ce ta sauka ne cikin dare. Malamai suka ce saukarta a wannan lokaci na dare yana nuna maka girmanta da girman saƙon da take ɗauke da shi, ta yadda ta sauka a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake sauka a wato asalin ƙarken dare. Sannan malamai suna ambatawa daga cikin falalar wannan sura ta An'am, ta sauka a tare da ita akwai rakiyar adadin mala'iku masu yawa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa wannan sura ta sauka tare da rakiyar mala'iku masu yawa, wanda adadinsu ya tare tsakanin sama da ƙasa, haka malamai suke ambatawa. Shi yasa Shehu Abdullahi yana bayyana nau'in saukar surorin Alƙur'ani, ya ce wa ma'ata mushayya'an wa mufrada. A cikin surorin Alƙur'ani akwai surorin da suka sauka mala'ika Jibrilu ya zo tare da rakiyar adadin mala'iku masu yawa. Ma ata mushayya'an kenan. Suna buga misali da suratul An'am. To sannan akwai surar da suka zo mala'ika shi kaɗai ya zo daga wurin Allah. Wace hikima ke cikin aiko mala'ika Jibrilu a tare da shi da adadin mala'iku wurin saukar da Alƙur'ani? Malamai suka ce don a girmama ita surar da kamba masaƙon da take ɗauke da shi. Wa ma ata mushayya'an wa mufrada. Yana daga cikin falalar da malamai suke ambatawa game da wannan sura ta An'am, tana daga cikin adadin surori guda bakwai waɗanda ake kira da as-sab'u tiwal, surorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya koye su kuma ya iya su, ya fahimci saƙon da ke cikinsu, to ya cancanta a saka shi daga cikin malamai, ya cancanta a kira shi da habrul umma. Waɗannan surori guda bakwai akwai Baqara da Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, sai ita An'ami da A'rafi, to sai Tauba a wani ƙauli na wasu malamai suratu Yunus. Ma'ana ba a saka suratu Al-Anfal, inna ma ana sanya Tauba ko suratu Yunus. Waɗannan su ake kira da as-sab'u tiwal. To sannan falalar waɗannan surori ya zo a cikin hadithi, ambatansu ya zo a hadithin Imamu Ahmad da shi da waninsa daga sahabi Wathilatu ɗan Asqa, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: u'titu makana at-taurah as-sab'a, wa u'titu az-zabura, wa u'titu makana az-zabur al-mi'in, wa u'titu makana al-injil al-mathani, wa fuddiltu bil mufassal. Annabi ya ce a madadin at-taura Allah Maɗaukakin sarki sai ya bani waɗannan adadin surori guda bakwai masu tsayi, su Allah ya saukar mini makwafin attaura, makwafin Injila Allah ya saukar mini da Zabura, makwafin Zabura Allah ya saukar mini da Almi'in, to sannan makwafin Injila Allah ya saukar mini da Almathani. Su ma nau'o'i ne na surorin Alƙur'ani. Annabi ya ce sai Allah ya fifita ni da Almufassal, Allah sai ya fifita ni da Almufassal. To kaga wannan as-sab'u diwal, suratul An'am tana daga cikin su. Sannan al-Imam ad-Darimi a cikin Musnad ɗinsa ya ruwaici athari da isnadi kyakkyawa zuwa ga sahabi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, athari mawqufi zuwa gare shi. Umaru yake cewa: al-an'amu min nawajibil Qur'ani. Suratul An'am tana daga cikin surori masu falala, manya, masu daraja daga cikin surorin Alƙur'ani. Ana dukkan Alƙur'ani yana da daraja, yana da falala, amma wani sashi ya fi wani, wato akwai almufadala, fifiko na wani sashi na Alƙur'ani akan wani. Suratul An'am tana daga cikin surori masu daraja, masu falala daga cikin Alƙur'ani. Yana daga cikin abin da surar nan ta ƙunsa, abin da malaman Ƙur'ani da tafsiri suke cewa mihwarus sura, ko abin da ake kira da mawdu'us sura. Mihwar shine mai surar take tattaunawa, mai ta ƙunsa, wani saƙo take tattare da shi.
Me aka saukar a cikin surar? Me ake so a cimma? Wani saƙo ake so a kai zuwa gare shi? Shine mihwar sura. A taƙaice mihwar na surar yana bayyana nau'i na jahilci da jahiliya da duhun kai da kafirci da shirka da mushrikan Makka suke a kai. Har ma aka samu athari da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Manaqib a ƙarƙashin babun da ke karantar da qissati ma'i Zamzam, hadithin sahabi Abu Umama, afwan, hadithin sahabi Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yake cewa idza aratta an ta'rifa jahl al-arab, idan kana so ka ga jahilcin Larabawa, wato ka ga jahilci da jahiliyarsu ɓalo-ɓalo da duhun kai da irin kafirci da suka rayu a ciki, ya ce ka karanta Suratul An'am. Idan ka karanta Suratul An'am haka zai bayyanar maka a fili. Sura ce da ta bayyana wato irin abin da ahlul jahiliya suka kasance a kai na duhun kai da jahilci. Har ma Abdullahi Abbas ya ce ka karanta tun daga kan aya ta 130 a cikin surar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an alayhi, har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa qad dallu wa ma kanu muhtadin. Ayoyi ne da suka bayyana irin yadda Larabawa suka kasance a hali na jahiliya, da yadda suka riƙa ƙirƙirar wa kansu shari'o'i suka riƙa nasabta wa Allah, da yadda suka riƙa haramta wa kansu daɗaɗan ababe da Allah ya halatta musu, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wawancinsu da ƙarancin hankalinsu da hangen nesansu da tunaninsu da wautarsu a cikin wato wannan sura, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana irin kafirci da shirka da suke a kai, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya muƙabalance su ta hanyar aiko da waɗannan wato wannan annabi da saukar mishi da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da wannan sura don ta rusa shirkar da suke a kai, ta tabbatar da tauhidin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko dukkan annabawa don tabbatarwa, sannan ta kafa wannan aƙida ta wato asalin tauhidi. Malamai suna cewa a taƙaice in ka so ka tattara mihwar na Suratul An'am, malamai suna cewa ita surar ta zo ne don ta zama iqamatul hujjati alal kuffar, tsaye da hujja akan kafirai, bi naqdi aqaidihim al-batila. Surar ta sauka don ta rugurguza ta warware aƙidun kafirai, aƙidunsu lalatattu, wa taqrirul aqidati sahiha. Kuma surar ta zo ne don ta tabbatar da aƙidu ingantattu bil adillatil qati'a, da dalilai waɗanda suke na yankun shakka, dalilai waɗanda suke yanke tabbas ne na yaƙini. Malamai suka ce Suratul An'am hiya aslun fi mahajjati jami'il kuffari wa kashfi ma hum alaihi min ad-dalal. Surar asali ne game da tattaunawa da ba da hujja da ƙure kafirai akan abin da suke akai, da tona asirin ɓata da suke akai, da rugurguza shubuhohin da suke akai. Kuma surar ta zo ne don bayanin aƙida ingantacca da tabbatar da aƙida da dalilai da hujjoji na yankan shakku. Malamai suka ce ita surar za ta zama guziri ga masu da'awa, kuma ta zame musu hanya da za su bi tafarki na yaƙar kafirci da faɗa da duk wani nau'i na shirka da kafirci da wato kafirai suke wato iya ɗaukowa. Wannan sura tana da ayoyi 165 a cikin ƙur'ananmu, wato ƙur'anan da suke ɗauke da ƙira'ar malaman Kufa.
Malaman Kufa, kira'ar Asim da kira'ar Kisa'i, za ka ga cewa adadin ayoyin Suratul An'am 165 ne. To amma a lissafin malaman Hijaz, malaman Makka da Madina, da kira'arsu da masahif ɗinsu, ayoyin Suratul An'am 167 ne. A daidai lokacin da ya zama kira'ar malaman Sham da malaman Basra a masahif ɗinsu ayoyin Suratul An'am 164 ne. Bambancin adadin ayoyi na surorin Alƙur'ani yana komawa ne zuwa ga ilmu addi ayil mushafi. Wani ilimi ne daga cikin ilmomi na Alƙur'ani wanda yake koyar da kai bambance-bambance da ke akwai tsakanin wato ƙira'o'i da riwayoyi game da adadin lissafa adadin ayoyin Alƙur'ani da kuma ayoyin surorin Alƙur'ani. Ma'ana a cikin al'addu almadini zai zama kenan almadniyul awwal wa thani, tunda an ce al'add ne na hijaziyun, mutanen Makka da Madina kenan, to shine zai zama aya 164, a 167 a lissafin mutanen Sham da Basra, 164 a lissafin mutanen Kufa, 165 kamar yadda muke gani a cikin masahif ɗin. To sannan sai abu na ƙarke game da abin da ya shafi muƙaddima baina yadai hadhihi sura, shine munasabat da ke cikin surar. Malamai suna tattauna munasabat, wato alaƙar ita surar, farkonta da ƙarkenta, sunanta da abin da ta ƙunsa, farkon surar da ƙarken surar wacce ta gabace ta, ƙarkenta da farkon surar wacce za ta biyo bayanta. Ma'ana munasabatu ismi sura wa mihwariha, ko kuma munasaba baina awwali sura ay iftitahiyyati surati wa khatimati man ba'daha ko man qablaha. To sannan sai akhiru sura, munasaba baina akhir sura wa iftitahiyyati surati allati ba'daha. Malamai suna tattaunawa, dukkan su suna da alaƙa ta fuskar tabbatar da tauhidi da kore shirka da rusa shirka da nuna ɓatan mushrikai da kuma rusa aƙidarsu ta shirka. Don ba ku manta ba, a ƙarshen Suratul Ma'ida Allah Maɗaukakin sarki ya cika shi Suratul Ma'ida da kunyatar da waɗanda suka riƙe Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa a matsayin abeban bauta, kishiyoyi, abokan tarayya ga Allah. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa waɗannan mutane sun yi hasara saboda sun mutu ba su tuba ba, sun tafi ƙiyama suna shirka. To a wannan rana ta alƙiyama kuma gaskiyar masu gaskiya ita kaɗai ce za ta cece su. Hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Kaga wannan sura ta Ma'ida ƙarkenta akwai tabbatar da aƙida ta tauhidi da rusa shirka. To haka farkon Suratul An'am ya zo da tabbatar da wato Allah Maɗaukakin sarki da yabo ga Allah, da tabbatar da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, da tabbatar da rusa aƙidar shirka. Kaga akwai munasaba tsakanin farkon surar da ƙarshen surar da ta gabace ta, wato al-munasabatu iftitahiyyati sura wa khatimati man qablaha, ma qablaha. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. A taƙaice wannan shine muqaddimar Suratul An'am. Aya ta farko Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
نعم.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. آية تفرق الله مدوكاكين سركي يتي الحمد لله، dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda shine ya halitta sammai bakwai da ƙasa. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma ya halitta dukkan duhu, kuma ya halitta haske. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma ya halitta dukkanin duhu da haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai ga waɗanda suka kafurta bi rabbihim ya'dilun, sai gashi suna shirka da ubangijinsu, suna samar masa da abokan tarayya, suna haɗa shi da abeban bauta. Wannan aya malamai suka ce a cikinta Allah Maɗaukakin sarki ya fara da tabbatar da yabo da godiya a karan kansa. Wannan malamai suka ce faɗakarwa ne akan cewa dukkan dangogi na yabo da dukkan godiya to na Allah Maɗaukakin sarki ne shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Malamai suka ce abin nufi da alhamdulillah shine ashukru lillahi wahdahu duna ghairihi, dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba tare da waninsa ba. Wannan yabo ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bi kansa da kansa, ya wato kambama kansa da kansa. Kuma wannan sura ta An'am tana daga cikin surorin da Allah Maɗaukakin sarki ya kware su da nau'i na yabo ga kansa, da jinjina wa kansa, da wato shar'anta wa bayi su gode masa. Da malamai suka ce a cikin haka akwai tabbatar da kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki da bauta, wato cewa dukkan dangogi na bauta da ibada to na Allah Maɗaukakin sarki ne shi kaɗai, kamar yadda dukkan yabo da dukkan godiya nasa ne, to haka nan dukkan wata ibada tasa ce. Wato malamai suka ce a ciki akwai a faɗakar da cewa lallai dukkan yabo da godiya na Allah Maɗaukakin sarki ne. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wanda shine ya halitta sammai bakwai, wal arda kuma ya halitta ƙasai guda bakwai. Ya halitta sammai bakwai da ƙasa adadin sammai guda bakwai. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma shine wanda ya halitta dukkanin nau'i na duhu, shine ya halitta dukkanin duhu, shine adh-dhulumat. Malamai suka ce ja'ala bi ma'ana khalaqa, shine ya halitta adh-dhulumat, dukkanin duhu, wan nur, kuma ya halitta haske. Malamai suka ce abin da ake nufi da duhu da haske A wurin mafi yawancin malamai suka ce shine sawadul laili wa diya'un nahar. Allah shine wanda ya halitta duhun dare. Me yasa ya zo a lafazi na jam'i? Suka ce saboda duhun dare ba nau'i ɗaya ba ne, wani sashen sa duhun ya fi na sashi. Kaga duhun farkon dare ya fi na tsakiyar dare. To shine malamai suka ce wa ja'ala adh-dhulumat, adh-dhulumat din shine sawadul laili, wan nur din shine diya'un nahar. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka ce. Akwai riwaya da aka samo ta daga Al-Hasan al-Basri, ya ce abin da ake nufi da adh-dhulumatu a nan shine al-kufru, an-nur kuma shi ana nufin haske na imani. Wato Allah shi ya halitta kafirci, ya kaddara wa kafirai bisa ga hikimarsa, kuma ya halitta haske ya kaddara wa muminai, wato imani kenan. Al-Imam Ibn Atiyya a tafsirinsa mai suna Al-Muharrar al-Wajiz sai ya ce wannan tafsirin na Al-Hasan al-Basri ya kasance ala khilafin zahir, ya saba wa zahirin Al-Qur'ani. Saboda malamai suka ce abin da ake nufi da az-zulumat da an-nur haƙiƙa ne game da al-mahsusat, ma'ana lafuzza ne da ana fassara ma'anarsu a bisa haƙiƙanin abin da ake iya gani ko ake iya taɓawa, ba a hamlinsu akan abin da wato suke ma'ani ne. Ana fassara su ne a bisa abin da ake kiransu da al-haqa'iq al-lafziyya ko haqa'iq li ma'ani al-kalimat al-lafziyya. Dan haka in an kalli az-zulumat, to sai dai a fassara shi ga abin da ake iya gani ko ake iya wato riska ko ake iya tabawa ko ake iya shaidawa, haka ma haske. To shi yasa ya fassara, wato Ibnu Atiyya yake kallon maganar Al-Hasan al-Basri a matsayin ta saba wa zahirin abin da yake ɗaukar lafazin na fassarar ma'ana ta Alƙur'ani. Amma al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa sai ya ce a lafazin az-zulumat da lafazin an-nur yana iya game dukkanin ma'anoni, ma'anar abin da ake iya gani a taɓa a shaida, ko kuma ma'anar da abin da ake iya fahimta ko ake iya tsinkayowa. Don haka kaga ana iya ganin duhu, ana iya ganin haske, ana iya ganin duhun dare a ga hasken yini, ana iya ganin duhun kafirci tattare da ayyukan kafirai, kuma ana iya ganin haske na imani tattare da ayyukan muminai, ko ba haka ba ne? Ya ce to abin da ake iya gani ko ake iya idraki ko ake iya ruskuwa, to ana iya fassara shi da ma'ana ta az-zulumat da an-nur. Wato al-Imam al-Qurtubi yana ganin lafazin ya dullu ala al-umumi, a fassara shi da gamammiyar ma'ana, to wannan shi yafi dacewa fiye da a fassara shi da hasken yini da duhun dare. Kuma ko shakka babu wannan ma'ana tana da shaida a cikin Alƙur'ani. Za mu zo mu karanta Allah Maɗaukakin sarki inda yake cewa awa man kana maitan fa ahyaynahu وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. A cikin Suratul An'am Allah ya ce yanzu wanda ya kasance matacce sai muka raya shi. Nan mutuwa a nan ba mutuwa ta fitar rai ba, a'a mutuwa mutuwar zuciya da shigan kafirci da shirka. Sai muka raya shi da haske na imani. Allah ya ce wa ja'alna lahu nuran, kuma muka sanya mishi haske. Malamai suka ce shine haske na imani. Yamshi bihi fin nas, yana tafiya da wannan hasken a cikin mutane. Ana ganin tasirin wannan hasken a cikin maganganunsa da ayyukansa. Allah ya ce shin wannan zai iya zama ɗaya kamar matsaluhu fil zulumat, zai zama misalin wanda yake cikin duhu, dukkanin duhu, duhun da laisa bi kharijin minha, ba zai iya fita daga ciki ba. Yanzu wannan ayar tana nufin duhun dare ne ko duhun shirka da kafirci? Duhun shirka da kafirci.
Don haka wannan ma'anar da al-Imam al-Qurtubi yake ganin cewa ai i'tibarin ayar, a fassara lafazin ayar da ma'ana gamammiya, to shine yafi dacewa. Don haka fassarar al-Imam al-Hasan al-Basri da ya fassara az-zulumat, ya fassara shi da kafirci, ya fassara an-nur da imani, yana kan hanya, bai yi nesa da daidai ba. Ina fata mun fahimta. Duk da cewa mafi yawancin malamai suna kan cewa abin nufi da az-zulumatu wan nur shine sawadul layli wa diya'un nahar, amma dai ba zai hana a yi hamlin lafzin alal umumi ba, ba zai hana a fassara lafazin da gamammiyar ma'ana ba. Ma'ana sai ka dubi ayar ka ce ma'anarta zai zama kenan alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda shi ya halitta sammai bakwai da ƙasa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma shine ya halicci dukkanin duhu, shine ya halicci dukkanin duhu, duhu na shirka da kafirci da fasikanci da bid'a. Allah shi ya halitta bisa ga hikimarsa da ƙaddarawarsa. Wan nur kuma shi ya halitta haske na imani. Kaga a bisa ma'ana ta gaba ɗaya ke. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. To sai kuma ga kafirai suna shirka ga ubangijinsu. Malamai suka ce ya'dilun din shine yushrikuna. Haka al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya rawaita athari da isnadin sa kyakkyawa zuwa ga Mujahid cewa ya'diluna ay yushrikuna. Sai ga kafirai suna daidaita abeban bautarsu, suna haɗa su tarayya da Allah, suna shirka ga Allah. Shine ma'anar ya'diluna ɗin, ay ya'diluna bi rabbihim, suna daidaita abeban bautarsu, gumakansu, malamansu, suna shirka da su da Allah. Malamai suka ce akan ce adaltu hadha bi hadha idan sawaituhu, akan yi amfani da kalmar adala. Adala akan ce al'adlu shine al-musawatu, shine daidaita abu, a daidaita abu daidai kaza, a daidaita shi da abu kaza. Malamai suka ce ayyusawunahu, suna daidaita Allah bainahu wa baina asnamihi, suna daidaita Allah da gumakansu. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya gafarta mishi, yake cewa ay yaj'aluna li rabbihim idlan wa sharikan, suna sanya wa ubangijinsu abin tarayya, yusawwunahu bihi fil ibadati wal mahabbati wat ta'zim, suna samarwa da Allah kishiya, suna samar mishi abokan tarayya wanda suke daidaita shi a cikin ibada, su daidaita shi wurin so, su daidaita shi wurin girmamawa. Ana yadda suke bautata wa Allah sai su riƙi wani suna bautata mishi, yadda suke son Allah sai su riƙi wani suna yi mishi irin wannan soyayya, yadda suke girmama Allah haka suke girmama wani Allah. Iri ɗaya suna daidaita Allah, suna daidaita Allah da abokan tarayyarsu. Ibn al-Qayyim ya ce wa hadhihi hiya at-taswiyatu allati athbataha al-mushrikuna bayna Allah wa bayna alihatihi. Irin wannan shirkar ta daidaita abeban halitta da mahalicci, irin ta ce mushrikai suka daidaita Allah Maɗaukakin sarki da ita, suka daidaita abeban tarayyarsu waɗanda suka riƙa suke so, suke girmamawa, suke bautata musu irin yadda suke bautata wa Allah. Allah ya ba da labari a cikin Suratul An'am kamar yadda Ibn Qayyim ya ce, Allah ya ce kafirai za su faɗa a gidan wuta, tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Kafirai za su ce mun rantse da Allah, tabbas mun kasance a cikin ɓata mabayyaniya sa'ad da muka riƙa daidaita ku, ku da muka riƙa bi, muna so muna Ƙauna, irin so da ƙaunar da muke yi wa Allah, ta yadda muka daidaita ku a cikin bauta, muka daidaita ku a cikin mahabba so, muka daidaita ku a cikin girmamawa da Allah. Irin bautar da muke wa Allah muka riƙa yi muku, muka riƙa son ku irin son da muke wa Allah, muka riƙa girmama maganganunku, muka riƙa bin ku irin yadda muke bin Allah. To shi ne kafirai za su ce tabbas sun kasance a cikin ɓata mabayyaniya, saboda sun daidaita waɗanda suka riƙa a matsayin abin bauta, a matsayin shuraka lillah, suka daidaita su da Allah. Shi ne Allah ya ce wa ma adallana illa al-mujrimun, ba waɗanda suka ɓatar da mu sai mujrimai, su suka ɓatar da mu. Gashi yau a gidan wuta mun kasance famalana min shafi'i, ba mu da wani maceci wanda zai cece mu, wala sadiqin hamim, ba mu da wani aboki na kusa wanda zai zo ya tausaya mana ya fitar da mu daga wannan azaba da muke ciki. Kafirai a gidan wuta ke sai ka ji suna nadama, suna cewa falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin. Kai to ina ma dai muna da daman mu koma duniya, shine karratan din, ay audatan ila duniya, sai mu imani mu kasance cikin muminai. Allah madaukakin sarki sai ya ce inna fi zalika la'aya, lallai a cikin wannan akwai aya, ayar da za ta sa kai taka tsantsan da tauhidinka, ka kiyayi wa kake bi, wa kake so, wa kake girmamawa. Inna fi dhalika la'aya, a cikin haka akwai aya, wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Shine Ibn al-Qayyim Allah gafarta mishi ce wa ma'lumun, sanannen abu ne cewa sanannen abu ne cewa ma sawuhum bihi fi dhati was sifati wal af'al. Ko shakka babu waɗannan mushrikai da suke cewa tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin, ba su daidaita abeban tarayyar da suka yi wa Allah da Allah ba cikin zati ko cikin sifa ko cikin ayyuka, ba su daidaita su a nan ba, ba su ce gumakansu daidai suke da Allah a zati ko siffofinsu ɗaya da Allah ko irin ayyukan da Allah ya yi su ma suna yi ba. Waɗannan mushrikan ba su faɗa haka ba. Wa inna ma sawauha bihi fi mahabbatihim laha, sun daidaita gumakansu ne da Allah cikin irin ƙaunar da suke wa Allah, sai suka tafi suna wa gumakansu irin wannan ƙaunar. Wa ta'zimihim laha, irin girmama Allah da suke suka koma suna girmama gumakansu. Wa ibadatihim iyaha, kuma suka riƙa bautata wa gumakansu irin yadda suke bautata wa Allah. Kaji sun daidaita Allah da abokan tarayyar da suka yi masa cikin ƙauna da girmamawa da ibada. Ba su ce gumakansu su suka halicci kaza ko kaza ko kaza ba, amma sun daidaita Allah, sun daidaita Allah da abokan tarayyarsu cikin mahabba da ibada da ta'zim, girmamawa da so da ibada. Wannan ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa kafirai ne, mushrikai ne, makomarsu a lahira ita ce wuta. Ga ma abin da za su riƙa faɗi wa waɗanda suka ɓatar da su shugabanninsu. Mun karanta ba da jimawa ba, Allah Maɗaukakin sarki zai ba da labarin yadda za ta kasance musu a lahira. Allah ce wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Kafirai mabiya sai su ce wa Wato shugabanninsu, ba don ku ba da mun kasance mu'minai, ku kuka batar da mu. Allah sai ce qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum. Shugabannin sai su ce da mabiyan, mu muka kange ku daga shiriya a sa'ad da shiriya ta zo muku? Bal kuntum mujrimin, ku ma dai mujrimai ne, yan banza ne ku, ba mu muka batar da ku ba. Allah ya ce qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru bal makru al-layli wan nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Abinda suka yi da shi aka yi musu sakamako. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa wannan shirkar da Allah madaukakin sarki yake bayyanawa a nan ita ce irin shirkar da waɗancan suka yi. Shine ya ce kama tara alaihi ahlul ishraki mimman yantasibu ila al-islam. Irin wannan shirkar zaka ga gata nan a cikin ayyukan waɗanda suke nasabta kansu ga musulunci. Yana da'awar musulmi ne shi, amma yana yi wa wani malaminsa biyayya irin biyayyar da yake yi wa Allah. Yana girmama wannan shehin nasa irin yadda yake girmama Allah. Yana bautata mishi da duk wani nau'i na bauta ko wani ɓangare ko wani nau'i irin nau'in bautar da yake yi wa Allah. Gashi yana da'awar musulmi ne, amma yana daidaita shehinsa da Allah, yana daidaita malaminsa da Allah. To ka sani babu bambanci tsakanin shirkar da waɗancan mushrikan suke, wacce Allah ya ba da labari a nan cewa thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kafirai sai gashi suna shirka da ubangijinsu, suna samar masa da abokan tarayya, tare da waɗannan abokan tarayyar ba su halitta ba, ba su halitta sama ba, ba su halitta ƙasa ba, ba su halitta komi ba, ba su halitta kowa ba, amma kuma yana haɗa su a beban tarayya ga Allah. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar a cikinta akwai dalilul khalqi wal ikhtira', dalili na Allah Maɗaukakin sarki shi ya ƙage halitta, shi ya fare ta, shi ya ƙirƙire ta. Don malamai suka ce wato khalaqa, suka ce ikhtara'a wa aujada wa ansha'a wa ibtada'a. Allah shi ya ƙage halittar sammai bakwai da ƙasa, shi ya halicce su, shi ya samar da su. Wato malamai suka ce a cikin halitta su da Allah ya wanda a da babu su, to dalili ne akan cewa fararru ne su, fararru ne su. Ma'ana ba a da wato aƙidar cewa dama can tuntuntuni suna nan sama da ƙasa, wannan aƙida ce ta kafirai, aƙida ce ta ilhaji, alƙaulu bi qidamil alam da ake cewa, aƙida ce ta falasifa, aƙida ce ta philosophers, waɗanda ba su yadda akwai Allah ba, waɗanda su a wurinsu ƙaryata samuwar Allah ita ce aƙidarsu, cewa Allah babu shi. Don haka tintin tintini sai su ce dama can akwai duniya, dama can akwai sama, tintini dama akwai ƙasa. To wannan ayar tana rugurguza wannan aƙidar ta alƙawlu bi qidamil alam, cewa dama can tun kafin kafin akwai duniya. Wannan maganar ba daidai ba ce. Daga baya Allah ya halitta ta, Allah ya halitta sama, ya halitta sammai, ya halitta ƙasai, kamar yadda ayoyin suratul Fussilat suke bayyanawa. Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Yanzu za ku riƙa kafircewa wanda ya halitta wato ƙasa a kwanaki biyu, kuma kuke sa mashi kishiya, kuke sanya mashi kishiya. Kaga kamar wannan ayar, khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, shi kadai ya halitta. Allah ya ce kuma sai gashi kafirai suna hada shi tarayya da wasu. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun.
Allah ya ce wa taj'aluna lahu andada. Waye wannan da ya halitta ƙasa a kwana biyu? Allah ya ce zalika rabbul alamin. Wannan shine ubangijin talikai. Zalika rabbul alamin. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. Waɗannan ayoyin suna da alaƙa ƙwarai da gaske da wannan aya ta farko ta suratul an'am. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ma'ana waɗanda mushrikai suke sanya su abeban tarayya da Allah, suna kiransu don su biya musu buƙatar da ba wanda zai iya biyan buƙatar sai Allah. Suna neman amfani a wurinsu, amfanin da ba wanda zai iya samar maka sai Allah. Suna neman ture wato abin ƙi daga gare su wanda ba wanda zai iya ture maka, la yasrif anni sayyi'aha illa anta, ba wanda zai iya ture maka shi sai Allah. Ma'ana neman amfani, talabun naf'i, jalabun naf'i wa daf'i dhurri. Sun koma suna neman amfani, suna roƙon wani wanda ba wanda zai iya biyan buƙatar wannan roƙon sai Allah. To wannan sun riƙi wannan da suke roƙa wanda ba Allah ba, in suka roƙe shi abinda ba wanda zai iya biyan buƙata a kai sai Allah, to sun mai da shi abokin tarayyar Allah. Don haka wannan aikin kafirci ne, shirka ne. Shi ne thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Yanzu ka ɗauki misalin shirkar da ƙuburiyuna suke yi, masu bautar kabari, waɗanda suke bautar kabarin Shehu Ibrahim da suke cewa Shehu Ibrahim Inyass, bautar kabarin shi suke, bautar shi suke yi, kuma riƙar shi suka yi a matsayin Allah. To yanzu wannan shirka ce, kuma waɗanda duk suke da irin wannan aƙidar to sun daidaita wannan mutum da suka riƙa a matsayin abokin tarayya, a matsayin wanda suke fata, a matsayin wanda suke neman biyan buƙata a gurin shi ko ture wani abin ƙi, to sun mai da shi abokin tarayyar Allah. To haka duk wanda ya riƙi wani kowaye, ko menene kuma kowane ne, ko da annabi ne makusancin Allah, ko da mala'ika ne, ko da aljani ne, ko da mutum ne, ko da wata dabba ce, ko wani abu cikin halittun Allah waɗanda suke jamadat ne. Wato ba a yi wa Allah shirka da kowa cikin halittun shi. Don haka gurin so, dole ka so Allah fiye da son da kake wa kowa, hatta soyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai halatta ka daidaita ta da son da kake wa Allah ba. Girmama manzon Allah, dole ne ka girmama Allah fiye da yadda kake girmama manzon Allah. Dole ne ka kaɗaita bauta ga Allah shi kaɗai, ba a bautata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bautata wa wani kowaye, idan ka girmama wani kowaye irin girmamawar da kai wa Allah, ko ka so wani kowaye irin son da kai wa Allah, to ka haɗa wannan wani da Allah a matsayin abokan tarayya, kuma wannan aikin shirka ne, kafirci ne. Saboda wannan wani kowaye bai halitta sama ba, bai halitta ƙasa ba, bai halitta kowa ba, bai halitta komi ba, bawa ne cikin bayan Allah. Hatta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai halitta kowa ba, bai halicci komi ba, shi ma bawa ne daga cikin bayan Allah, halitta ne daga cikin halittun Allah, bai cancanci bauta ba.
Bai cancanci a daidaita son shi ya zama iri ɗaya da son da ake wa Allah ba. Bai halatta a daidaita girmama shi irin girmamawar da ake wa Allah ba. In aka daidaita, an yi shirka, ko da manzon Allah ne. To kaga wani manzon Allah da yake ƙasan ƙasa da shi gurin daraja, min babi aula kowaye. Don haka girmama manzon Allah ake, amma girmama Allah ya fi girmama manzon Allah. Na'am, a cikin girmama Allah ake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Son da ake wa Allah sama yake da son da ake wa manzon Allah. A cikin son Allah ake gane wato mutum na son Allah a ga yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka zo maganar bauta, to babu wani nau'i na bauta komin ƙanƙantarta ko yaya take da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kaɗai ake bautawa, ba a bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka duk wani cikin annabawa, ba a bautar waliyai, ba a bautar shehunnai, ba a bautar malamai, ba a bautar iyaye, ba a bautar kowa, mutum ko aljani ko mala'ika ko wata halitta a sama ko a ƙasa. Allah kaɗai ake bautawa. Me yasa? Saboda malamai suka ce dalilul khalqi ko dalilin rububiyya, dalilin rububiyya yakunu bi manzilati tauhidil ilahiyyati wal ibada. Yadda Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai ar-rabbu, wato shine ya halitta kowa, ya halicci komi, ba wanda ya taya shi ko ya bashi shawara. To haka shi kaɗai ya cancanta abota mishi. Bai halatta a raba ƙafa ba. In aka raba ƙafa ana bautar Allah ana bautar wani Allah, an yi zalunci. Kowa aka bauta, kowa yi, saboda wannan wani bai halitta ba, wannan wani bai mallaki halitta ba. Allah kaɗai shi ya halitta, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Malamai suka ce in ka kalli ayoyin dura, Allah shi ya halitta sama, ya sanya wa sama rana, ba shi ya halicci rana ba ya saka ta a sama? Wa ya halicci wata? Allah ne. Waye ya halicci dare da yini? Allah ne. Wa ke saukar da ruwan sama daga sama? Allah ne. Waye ya halitta taurari ya ƙawata sama da su? Allah ne. Wane ne ya halitta ƙasa? Allah ne. Waye ya riƙe ƙasa ya kafe ta da duwatsu, ya samar mata da hanyoyi, ya fitar da tsiro daga cikinta, ya fitar da idanun ruwa daga cikinta? Duka waye ke yin wannan? Allah ne. Allah ne kuma shi yake yi, ba wanda yake da iko a cikin wannan. To yadda ba wanda ke da iko cikin rububiyya, to ba wanda yake da haƙƙi ko hikon Nana a cikin rububiyya da ibada. Yadda ba wanda yake da iko a cikin rububiyya, ba mai iko a cikin uluhiyya. Ma'ana yadda Allah shi kaɗai ya halitta, to shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a cikin mala'iku ko a annabawa ko a cikin mutane da aljanu. Shi ne Allah maɗaukacin sarki ya ce, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Sai ga kafirai suna daidaita Allah Maɗaukakin sarki da abeban bautarsu, kamar yadda na faɗi, ya'diluna ay yushrikuna. Haka fassara ta zo daga wato asalin Mujahid, kamar yadda Imam Ibn Jarir ne Tabari ya fitar da atharinsa a cikin tafsirinsa. Malamai suka ce waɗannan halittu da Allah ya yi, a cikinsu akwai dalalatun aw dilalatun ala wahdaniyatihi, akwai dalili akan kaɗaitakar Allah, wa azimi qudratihi, da girman ikon Allah, wa annahu huwa Allahu al-wahid al-qahhar. A cikin haka akwai dalili akan Allah shi kaɗai yake, wato shi guda ne kuma shi ne mai rinjaye a cikin dukkan bayan shi.
To sannan wannan yana nuni akan Allah Maɗaukakin sarki shine mahaliccin kowa da komai. Idan ka kalli waɗannan ababe gaba ɗaya, malamai suna tattara su, suna kiransu da al'adillatul kauniyya, al'adillatul kauniyya alqadariyya, wato dalilai ne, ayoyi ne da suke cikin wannan duniyar taka, suke kewaye da kai, waɗanda suke nuni akan akwai Allah, akwai mahalicci, akwai wanda ya halitta su, akwai wanda ya samar da su. Shi ɗin shi ya cancanta da ibada shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Idan ka kalli saman nan taka, za ka ga babu hannun kowa a cikin yinta cikin mutane da aljanu da mala'iku da kowa in ba Allah ba. Ka kalli ƙasa, ka kalli ayoyin Allah da suke kewaye da su, ka kalli dare, ka kalli yini, duka waɗannan suna daga cikin al'adillatul kauniyya alƙadariyya, waɗanda suke nuni akan akwai wanda ya yi su, akwai mahaliccinsu, shi da ya yi su shi kaɗai ya cancanta da bauta. To kaga wannan al'adillatul amma kenan. To a aya ta biyu a cikin surar, Allah Maɗaukakin sarki sai ambaci addalilul khas, wato addalilul kauni alƙadari, wanda yake da alaƙa da halittar mutum, halittar ɗan adam, wanda kaga shi ma dalili ne akan Allah shi ya halitta shi, to kuma shi da ya halitta shi shi kaɗai ya cancanta da bauta. Shi ne Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin, Allah shi ne wanda ya halitta ku daga ƙasa, thumma qada ajala, sannan sai ya hukunta muku ajali, ya iyakance muku ajali da za ku yi a duniya, wa ajalun musamman indahu, sannan ya hukunta muku wani ajali wanda yake sananne a wurinsa, shine yaushe za a yi tashin alƙiyama, yaushe duniyar nan za ta tashi. Allah ce thumma antum tamtarun, sannan gashi har yanzu kuna shakka, kuna kokonto game da Allah, kuna shakka game da kaɗaitakar Allah da ibada. Ma'ana a cikin dalilu khalqil insan, a cikin khalqul insan, halitta mutum da Allah yi, to a ciki akwai dalili da ke nuni akan kaɗaitakar Allah da bauta. Bayan halitta waɗannan halittu da ni'imomi da Allah ya maka, to halittarka da Allah ya yana nuni akan shi kaɗai ya cancanta ka bauta mishi. In ka bautata wa waninsa, ka yi zalunci, ka aikata shirka, ka aikata kafirci. Ka yi marmaza ka bari, ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah, ka bar wannan aikin, ka koma zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Mu tsaya a nan, gobe in mun zo sai mu tashi kan aya ta biyu a cikin suratul An'am insha Allah ta'ala. Kamar yadda yake iya bayyana, ita surar asali ta zo ne don ta tabbatar da aƙida, ta rusa shirka da kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da mu akan imani, ka mana muwafaqa duniya da lahira. Allah ka kare mu da lafiya, Allah ka azurta mu da halal, ka nisanta mu daga haram. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu musulmi raunana waɗanda suke yankin Gaza, ya Allah muna roƙonka ka kai musu ɗauki da agaji. Ya Allah, ga ƙasar Banil Yahudi, azzalumai sun je sun tare su, suna ta ci gaba da halaka su. Allah, da su ɗin da waɗanda suke goya musu baya, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka halaka su, Allah ka yi musu yadda kai wa Adawa da Samudawa. Ya Allah muna roƙonka waɗannan musulmi almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, Allah ka zama gatan su, Allah ka jibinci lamarinsu, Allah ka kai musu ɗauki da agaji. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Ya Allah muna roƙonka iyayenmu da malamanmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke da rai, Allah ka kare su da lafiya, ka saka musu da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.